الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا مسلمين، bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani mu ta yi magana akan abuta da mutanen kirki da kuma zama da mutanen kirki waɗanda suke nagari, masu aikata alkhairi. Wajibi ne ga kowane musulmi wanda yake son tsira duniyarsa da lafiyarsa ya zaɓi aboki wanda yake nagari. Idan zai zama, ya zauna a wurin mutane waɗanda suke nagari, kada ya zauna wajajen masu saɓo, masu saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, kada ya zauna tare da masu aikata laifi, saboda idan masiba ta zo za ta game kowanne daga cikinsu. Idan mutum ya zauna a wajen da yake ba mutanen kirki ba, idan aka biyo za a ɗauke ka kai ma kana tare da su, ko da ma ba halin ku ɗaya ba, amma za a yi muku hukunci ɗaya, za a yi muku ainihin bugu ɗaya, kuma duk abin da zai samu wasu nan rayuwar duniya zai haɗa da mutum. Da haka yana da kyau matsayin musulmi ya zaɓi a inda yake zama, kuma ya zaɓi abokin da zai aboki da shi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ce ku yi taimakekeniya akan aikin alkhairi da kuma taƙawa da dukkan abin da zai kawo muku jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ku yi taimakekeniya akan saɓon Allah da kuma tsallake iyaka. Malam ce to ana neman taimako akan tabbatar da wannan wasiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayansa, ana tabbatar da ita ne da kuma kammalarta da samun abokai waɗanda suke nagari, da zama da mutane waɗanda suke nagari, da kuma nisanta ga miyagun abokai waɗanda suke masu saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana cewa mutum yana kan addinin abokinsa, mutum yana kan addinin abokinsa. Kowanne ɗaya daga cikinku ya yi dibin wanda zai yi abuta da shi, ya yi dibin wanda zai yi abuta da shi. Kuma ita abuta soyayya ce. In ka so mutumin banza, za a tada kai tare da shi a ranar alkiyama. Almar'u ma'a man ahabba yawm alkiyama. Da haka mu yi tunani, mu zama masu hankali, mu zama masu lura, mu zama masu sanin ya kamata. Ba ko ina ka ga dama ka zauna ba, ba ko ina inda ka ga dama ka yi aboki ba, ba ko ina inda ka ga dama ka tafi ba, ba kowace hanya ba ya kamata a ce ka kama ta, ka kama tafiya ba. Sau da dama in kana mutumin kirki, wani ma in ya ganka a wata shiyar da bai zaton ya ganka, zai ma sallama ya tsaye da kai ce, "Malam, na ga za ka je waje kaza, lafiya?" "A'a, ga abin da ya kawo ni wajen." To idan da ya riske ka ne kana wani aiki ba wanda yake mara kyau, ko kuma ya ganka da waɗansu mutane, zai ma hukunci ɗaya, zai ce, "A ai na ga malam yanki kaza, ai daidai titi kaza na gan shi tare da suwa da ko tare da suwanci." Da haka yana da kyau ya zama mutum ya yi abuta da mutane na gari, ya yi abuta da mutumin kirki, kada ya yi abuta da ashararu, kada ya yi abuta da waɗanda suke marasa nagarta, marasa ɗa'a, marasa sanin ciwon kai, marasa sanin ya kamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, yana ya kwatanta mazauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mazauni wanda yake salihi, wurin zama ka zamna da mutum wanda yake salihi, to kamar wanda yake ɗauke da turare ne. Shi mutumin kirki kamar wanda yake ɗauke da turare, ko dai ka saya turare, ko dai ya zama shi mai turaren ya biyo ya ɗan ma ya ɗan yayyawa ma. Abinda aka sani ne masu turare suna irin wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko baka saye ba, yana zaune ya zo ya yafa ma ka ji kamshi, ya dan alama ka ji kamshi. Kenan ko dai ya zama ka ɗabi'antu da wata ɗabi'a tashi mai kyau sanadiyar kana zaune tare da shi, ko kuma ka saye da kuɗinka, ka ba da kuɗinka ka ce a baka kalar da kake so. Idan zama da mutumin kirki yana iya sa Mummunar ɗabi'a ka ta canza ta zama ta mutanen kirki. Ko kuma ka ji ƙanshi wanda yake mai kyau, ko ka ji ƙamshi wanda yake mai kyau. Sanadiyar ya biyo ma watakila ko gaishe ku bai ba, amma yana wucewa iska zai ɗauko ƙamshin turaren nasa, ka ji ƙamshi wanda yake mai kyau. Kenan shi mutumin kirki babu taɓewa ga zamantakewa da shi, ko dai ya zamo ya yi magana wadda take mai kyau wadda za ka ƙaru ka amfana da ita, wadda za ka ƙaru ka amfana da ita, ko kuma yi wani aiki wanda yake aikin sanadiyar shi za ka yi kwaikwayo gare shi, ya zama ka ɗabi'antu da aikata ayyukan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mummunan mazauni, mazauni mara kyau, wurare wanda yake mai muni, kamar mai yin zuzzige ne, ko kamar wanda yake mai walda a zamanance. Ka zo kana zaune tare da mai walda, ka tsira masa ido, ya samu dibinsa baka sa ba. Dukkan wani tururi na ƙarfe da hayaki yana tasowa yana yiwa ga jikinka ko kuma yana yiwa ga ainihin idanunka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko dai ya kona ma tufafi, ko dai ka ji wani mummunan wari gare shi. Kenan ko dai a samu sanadiyar zama da mutumin banza ya kama sanadin ɗabi'arka ta lalace, ɗabi'arka ta lalace, ka ɗabi'antu da miyagun ɗabi'u na miyagun abokan zama, ko kuma ya zamo suna maganganu waɗanda suke mara kyau, suna maganganu mara kyau, kai ma ka ɗabi'antu da waɗannan maganganun, kai ma ka shiga cikin layinsu. Malaikin cewa mafificin abin nema da kuma mafi girman fa'idar da ya kamata a ce mutum ya nema shine abokai nagari, abokai waɗanda suke nagari. Mafi girman masiba da kuma ƙasƙanci da kuma walaƙanci shine abuta da waɗanda suke ƙasƙantattu, walaƙantattu, saboda za a yi muku bugu ɗaya, kuma a ranar alƙiyama mutum zai tashi tare da wanda yake so. Mala yake cewa ku saurara, lalle shi mutum ana yi masa, ana ƙiyasta shi, ana kwatanta shi da abokan zaman shi. Idan a inda kake zama wuri ne na mutanen banza, to za a yi maka bugu ɗaya tattare da su. Idan abokin da ake ganin kana shige da fice da shi, to kowane mai hankali zai ce in ɗabi'a ba ta zama ɗaya ba, to zama ba zai ɗore ba. Da haka mala yake cewa ko ya kasance gyaruwarsa, mala yake cewa mutum yana kasancewa gyaruwarsa da ɓacinsa da kammalarsa da naƙasinsa gwargwadon abokinsa da kuma gwargwadon wanda yake zama. Da haka mu ribanci zamantakewa, zama da mutane waɗanda suke nagari, ma'abuta addini, ma'abuta ra'ayi, ma'abuta mutunci, masu ra'ayi kyakkyawa ko masu mutunci. Waɗanda suka tsarkake zukatansu daga dukkan wani aibi da kuma dukkan wani abin da yake na ƙasƙanci ne. Saboda ita ɗabi'a tana ƙaruwa, tana ƙaruwa in ka zauna da mutanen kirki. Malakin cewa ɗabi'a tana ƙaruwa, mai ɗabi'a mai kyau tana ƙaruwa ta sanadiyar maganganunsu da kuma ayyukansu su mutanen kirki waɗanda mutum yake zaune tare da su. Sai a samu kammalar mutum ta ƙaru saboda koyi da su da kuma kyakkyawan ayyukansu. Mala yake cewa idan baka samu wanda yake siffarsa ta kammala gaba ɗaya ba a wajen zama, to ka siffanto. To mala yake cewa yana maka umarni da wanda yake kwatanci, yake kwatantawa da kuma wanda yake kwatantawa daga cikin mutane. Mala yake cewa saboda kyakkyawan aboki, kyakkyawan aboki yana sanar da kai in ka jahilci wani abu.
Wani alkhairi ne aka shirya za a yi, zai ƙoƙari ya sanar da kai a tashi a yi. Wani abu ne ka jahilta, yana ƙoƙarin ya sanar da kai, kuma yana tunatar da kai dukkan abin da zai zama gyara gare ka idan ka manci. Kuma yana lallashinka idan aka samu wata masiba ta same ka. Shi kyakkyawan aboki zai baka haƙuri, zai ce ka yi haƙuri, ka mai da al'amari ga Allah, ka dogara ga Allah, ka san cewa Allah subhanahu wataala shine ainihin ya kaddarci wannan abu ya same ka. Amma mummunan aboki, aboki mara kyau, zai ƙoƙari ya sa ka wata hanya. In sata aka yi ma, ya ce a je wajen boka, a je wajen matsafa, a je wajen yan tsibbo, a je wajen kaza, wasu hanyoyin da zai kawo ka yi hasarar imani, ka yi hasarar dukiya, kuma ka yi hasarar mutunci. Wannan shine illar aboki mara kyau. Malakin cewa saboda shi kyakkyawan aboki, aboki wanda yake mai kyau, yana ƙarfafa ka kuma yana tabbatar da kai, ya yi ƙoƙarin ya sa ka natsu, ya natsar da kai lokacin da aka samu wasu abu masu abin tsoro ya zo ma, da kuma wata masiba in ta zo, zai ƙoƙari ya natsar, ya sa ma natsuwa, ya yi ma maganganu waɗanda suke hankalinka zai dawo gare ka, kasancewa lalle wannan abin da ya same ka ƙaddara ce daga mai akwai Allah. Kuma shi wanda yake kyakkyawan aboki yana kwaɗaitar da kai zuwa ga aikin alkhairi gwargwadon iyawarsa, gwargwadon samun damarsa. Kuma yana maka umarni ka kasance mai bin Allah subhanahu wata'ala, mai da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma shi aboki nagari yana kwaɗaitar da kai akan ka zama masu yi ma akan ka zama mai yi ma iyayenka biyayya, da kuma sadar da zumunta, da kuma kyautatawa zuwa ga makwabta, da kuma tausayawa zuwa ga talakawa da miskinai da kuma waɗanda suke marayu. Shi wanda yake mutumin kirki, duk inda ya je wani aikin alkhairi, to zai ƙoƙari ya kama tallarsa, ya bayyana ma, sai dai in baka saya ba, ko kuma sai dai in baka yi niyyar ka shiga cikin wannan aikin alkhairi ba. Wannan shine amfanin mutum wanda yake nagari. Ko shi yana ƙoƙarin ya faɗaitar da kai ga wani abu wanda zai amfanar da kai duniyarka da lahirarka. Kuma shi aboki na gari yana yi ma nasiha ga dukkan wasu al'amurra waɗanda ya kamata ya maka nasiha ko ya baka shawara. Kuma yana ƙoƙari ya shiryar da kai, kuma yana ƙoƙari ya nuna ma da maganganunsa da ayyukansa da ɗabi'o'insa akan hanya wadda take mai kyau, hanya wadda take ta gyara. Kuma yana ƙoƙari ya tunkuɗe ma dukkan wani abin da yake ɓanna ne, kada ka faɗa a cikinsa. Ka yi wata shawara za ka yi wani aiki wanda yake mara kyau, zai ce wani bai kamata a ce ka yi kaza ba, wani bai kamata a ce matsayinka ka zo ka aikata kaza ba, saboda in kai kazan nan kaza zai iya faruwa. Wannan shine aboki na gari, yana ƙoƙari ya hana ka kai wasu miyagun ayyuka. Kuma shi dangance da siffa wanda yake mutum wanda yake nagari, yana ƙoƙari ya kiyaye ka, ya kiyaye ma mutuncinka lokacin da kake nan da kuma lokacin da baka nan. So da dama duk wanda ka gan shi, ɗabi'unsa da halayen shi, in kana nan zai ƙoƙari ya nuna ma mutunci, amma kana ɗagawa zai yi da kai. To wannan ba mutumin kirki ba ne, shi ma karan kai shi ba abokin zama ba ne. Abinda yake nuna cewa shi mutum na gari, lokacin da kake nan da lokacin da ba ka nan, yana ƙoƙari ya kare ma mutuncin ka, bai zai da ya kutsa ga abin da yake zai ci ma mutunci ba. Kuma ɗabi'a ce ga duk wanda yake ɗauko magana wani shi kawo ma, kana ɗagawa kai ma zai yi da kai. Kenan ma'auni ne wanda ya kamata ka auna. Duk wanda yake ƙoƙarin kawo ma tsegumin wani, to kai ma baka tsira ba daga gare shi. Kai ma kana ɗagawa bai ganin ka, to yanzu kai in wani ya zo ya zauna, to kai ne a abinci, kai ne zai ƙoƙari ya aibanta ka: ai zaman gada muke tare da wani, ai baka sani ba, ai kaza kaza. Ya yi ƙoƙari ya aibanta ka. Wannan shi ba aboki ba ne wanda yake na gari. Shi aboki wanda yake na gari yana ƙoƙarin ya kiyaye ma mutuncin ka lokacin da kake nan da lokacin da baka nan. Kuma yana ma kira, yana ma addu'a lokacin da kake raye, Bayan ka mutu ma zai dinga yi ma addu'a ta alkhairi. Wannan shine aboki wanda yake nagari, wanda ake son musulmi su yi abuta da ire-irensu. Allah subhanahu wataala, wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi falalar abuta da mutanen kirki. Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa waɗanda suke, ya ba da labari akan azzalumai da kuma yadda za su yi guri a ranar alkiyama da dai sun shiga hanyar mutanen kirki, da kuma yadda za su yi nadama a ranar alkiyama saboda abuta da suka yi da zaman da suka yi da mutanen banza. Allah subhanahu wa ta'ala ce ranar alkiyama rana ce wanda azzalumai za su ciji yatsa, za su ciji yatsa akan mi? Akan takaicin abin da suka gani. Za su ce ya kai cansa, zai dinga nadama lokacin da nadama kuma ba ta da wani amfani. Zai ce ya kai cansa, ya halakarsa. Sai ya ce da dai a ce da ya riƙi hanya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya tana da sanadiyar sauka, amma da yake lokaci ya tafi. Zai ce ya kai cansa, da dai a ce ya riƙi hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarnin abi da dai ya bi ta. Sai ya ce ya kai cansa, da dai bai riƙi wani a matsayin masoyi ba. Yana ga sai ya ce lalle ya ɓatar da ni daga dukkan abin da ake min wa'azi da shi, ga dukkan abin da ake kira na da in bi hanyarsa da alkhairi. Sai ce lalle shaitan ya kasance ga ɗan adam mai tabar da shi ne. Wannan shine wanda yake ya yi abuta da mutumin banza a ranar alkiyama zai yi nadama na abutar da ya yi da shi da kuma yadda ya zauna da shi, har ya bi hanyarsa, shi ma ya halaka tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana cewa kada ka yi abuta sai wanda yake mumini, kuma kada wani ya ci abincin ka sai wanda yake mai jin tsoron Allah. Kada ka yi abuta sai wanda yake mumini, kuma kada wani ya ci abincinka da yadda ka sai wanda yake mai jin tsoron Allah. Kenan kada ka ba wani mutumin banza abinci ya ci ya ji ƙarfin saba ma Allah subhanahu wataala. Ya ci ya ji ƙarfin saba ma Allah subhanahu wataala. Kada ka yadda ka yi haka, saboda taimaka mai da za ka yi ne ya ci abinci, shaidanci zai je ya dinga yi. Da haka in ka ga mutum bai da takawa, bai jin tsoron Allah, shaidani ne, kada ka ba shi abinci saboda jikinsa ya ƙarfi ya je ya yi shaidancinsa. Annabi ya ce kada ka yi abuta sai wanda yake mumini, kuma kada wani ya ci abincinka sai wanda yake mai takawa. Wani hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da wasu su ma suka ruwaice shi, hadisi ne wanda yake hasan. Da haka idan ka'ida ce kada ka yi abuta sai da wanda yake mumini, kuma kada wani ya ci abincinka sai wanda yake mai taƙawa. A taƙaice Luqmanul Hakim ya ce ma ɗanɗansa, ya kai ɗan ɗana, kada ka zauna tare da masu saɓo, kada ka zauna tare da masu saɓo. Idan ka zauna tare da su, kai ma zuciyarka za ta bushe, za ka zama ɗaya da su. Saboda shi ɗan adam yana da wata ɗabi'a, don abin da yake yana ƙyama, in yana nesa da shi, yana ƙara kusantowa, abin zai dinga kama hankalin shi a hankali har ya shiga a cikin zuciyarsa, har ya zama bai ƙyama wannan abun. So da dama yanzu a ɓangaren ma'amaloli na wayoyi da muke riƙe da su, in mutum ya zama a hankali yana kallon waɗansu fina-finai na fitsara, za ka ga a hankali hankali ya zurfafa bai sani ba. To haka shi aikin saƙo yake, kana yi zuciyar tana ƙara tsatsa, kana yi tana ƙara tsatsa, har ya zamo an gina zuciya ɗin san ba ta ganin abin, ba ta ganin alkhairi ko ba ta musan abin da yake munkari ne. Da shi ne Luqman al-Hakim yake ce ma ɗanɗansa kada ka zauna a wajen mutane masu saƙo, in ka haka zuciyarka za ta bushe kuma aikinka zai lalace, kuma abin da ya same su sai ya same ka. Wannan wasiya ce da wannan bawan Allah yake ma ɗanɗansa. Wannan wasiya ita kaɗai ta isa mu riƙe ta, ta zama abin tunani gare mu, na inda yake cewa ɗin Kada ka zauna tare da masu sako, sai a samu zuciyarka ta bushe kamar yadda tasu ta bushe. So da dama aikin laifi mutum yana farawa a koyi, za ka ga wata rana ya fita karara. Yanzu bayan da misali, ɓangaren misali, duk wani wanda yake mashayi sigari, to bai fara shan takarar ba, yana kama titi. Zai farawa ne yana laɓewa a hankali hankali, ba wanda ya san yana yi, daga shi sai wanda yake sayan abinci, sai mai sai suwa mai. Har sai ga wata rana ya fara kunna ta a cikin jama'a a inda yake zama. Wata rana ma sai ga ya kunna abin ya biyo titi, ya kunna abin ya biyo titi, sai ta zama a inda ya rage ya fara shiga da ita gidansu. A wata rana har ya shiga da ita cikin gida. Babban illa ma har ta kai ya fara tura 'ya'yansa ƙanana suna siyo masa abinci. Kaga ba abin da ya kawo masa wannan abun, tasirin sako. Saboda shi sako mutum yana yi, zuciyar tana ƙara bushewa ne, tana ƙara ƙiƙashewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kasance da kafirci da kafirai, ya taimaki bayan su masu taimako addininsa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ya zauna da garurukan mu lafiya da sauran garurukan musulmi. Allah ya kare mu dukkan wani aikin da zai zama da dama gare mu duniyar mu da lahirar mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mu ga dukkan aikin da za mu yi farin ciki da shi, wanda za mu samu kyakkyawan sakamako duniya da lahira.